Abu na bakwai a taƙaice shine yana da kyau a bada muhimmanci wurin yadda ake editing ɗin hoto da videos, musamman short clips da ake yi. Short clip ya kamata duk wanda ke da'awa ko tasa da'awar ko yake tallata da'awan wani malami, to ya san yadda ake cire short clip na malamin. Me nake nufi da ya san yadda ake cire short clip? Ya shafi abu biyu. Na farko, ka san application ɗin da yadda ake amfani da shi. Wannan kuma wasu mu ya kamata su taimaki wasu, wanda suka iya su koya ma wanda ba su iya ba. An fahimci magana? Eh, kar a yi rowan ilimi. Shi ilimi arzikinsa yana cikin fitar da shi ne. An fahimci magana? Da a kosan social media sai ga wani ya iya ya ta nuku-nuku, ce ustaz ya nuna min mana, ce na sha wuya. A ba ka aljanna kake nema. Kakka ji saka yau ka koya ma mutum duk abin da ka iya, naka ba zai tafi ba, kowa arzikinsa yake ci, wani ba zai ci na wani. Ballantana mu yan uwan juna ne, maƙiyan su suna koya ma juna, dan me mu ba za mu yi ba? An fahimci magana? Ka zamto mai sakakkiyar zuciya malam, wallahi duk mai taimako Allah bai tozarta shi. To kawai ka koya, in ka iya ka yi. Wannan ya kamata a samu musamman KineMaster ɗin nan, ko KineMaster kuke ce mishi? Yawwa, ya kamata aƙalla wanda yake social media gaskiya dan koye shi yadda ake sa rubutu da yadda ake yankewa short clips. Abu biyu nake nufi. Na farko, ka koyi yadda ake yanke bidiyo ɗin. Bai ɗaukar lokaci mai yawa wurin iya shi, duk da dai sai kai ta yi za ka yi ta zuwa ka gwanance. Sannan abu na biyu da ya fi kuma yankewan muhimmanci shine sanin me ya kamata ka yanke. Saboda akwai wanda suke cire short clips ɗin malamai sai su ta jama malamai zagi. Sai ka ji an ce ai ɗaliban shi ne kawai. Wani shi mugun ɗan zafi ne, bai so a yi akwatin aure, sai je inda ake kawo labarin, a labarin wata an mata akwati an samu matsala, bai fa tsaya malamin ya an buji me ya ce a ƙarshe ba, sai ya yanko sai ya ɗora wannan. Ana yin irin waɗannan. Na'am, kai ina, ai ba zan kai ba, ba zai kai ba insha Allah. Jazakumullahu khairan. So daga ciki short clips yana da amfani. Na faɗi a bashi muhimmanci ta wuri biyu. Na farko, a koyi yanda ake yi. Na biyu kuma, a koyi wurar abin da za a rinka cirewa daga ciki. Abin da za a rinka cirewa. Aƙalla idan wani malami da kuke tare ka cire short clip ɗin shi, ka bashi ya kalla, ko ka ɗan tura mishi, malam mu saki wannan. An fahimci magana? Ni kamar ni yanzu duk kusan short clip ɗina da zai fita, in an fitar da 100, to ina da yaƙinin na kalli guda 98. To shi yasa ban da matsala, ko wani ya mun haya gaga zan iya, na san me aka fitar. In ko ba mu muka fitar ba, to ba mu ba ne, ba laifin mu ba ne. Ina fata an fahimci wannan. To sanin yanda ake yi da tuntuɓa abin da za a rinka cirewa ana fitarwa da abin da za a rinka cirewa ana fitarwa. Sannan na uku, in an ce mishi short ne, wani sai kawo maka minti 8 malam, ai ya tashi daga short. Bari ku ji, akwai BBC Hausa sun taɓa yin wani program na yadda ake taƙaita rubutu da yadda rubutu ke duka ya kama ƙwaƙwalwa. Kuma wannan duk ya kamata advocacy ne da ya kamata a kawo shi sunna yi aiki. Yana da kyau. Ni ku yi haƙuri, saboda harkar recording har coci sai da na je, sai da na ga tselar wadda ake yi. Ba shi kenan ba. To yanzu kuma ba zan koma ba, kuma su ɗin ba su isa ba. Ina fata an gane, ba da gangar na je ba, kawai ne ce kawai ne tashi ce bare tafi ECWA ko Catholic. Ni ma biya na yi akan zan yi recording, ban san ma coci ba ne. Wallahi malam, haka na sha wahala inda nake neman wanda suka iya da kuɗi na babu. Haka na je na biya su kusan 60,000 nake ga lokacin nan da kuɗi na. Kawai sai na waye gari ƙarshe ashe a coci ma za a kai ni in yi abu. Haka na tafi na bar musu kuɗin. Kai dalilin buɗe Alfaruk Multimedia Studio kenan. Na ce ni ba zan ƙara ɗauka wannan ƙasƙancin ba, an gama. Na je ne rijista da gwamnati kuma na fara, kuma alhamdulillah yanzu ba abin da za su nuna mana. Mun fahimci wannan? So ya zamto da Allah batun issue ɗin short clips, kar su rinka tsayi. An ce mai short saboda ɗauki abin da duk mai kallo suna cewa wanda suka san harkan, kana kama zuciyan wanda zai kalle ka ne a saka.